Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na lumshe ido karon farko da na ji daɗi don an ce min gimbiya. Gaba yayi ina bin sa a baya, har zuwa yanzu guguwar bata tsagaita ba, sai wulwulawa take. Har muka isa gaban wani kabari mai ɗauke da ƙaton ice wanda aka yi ma hoton dodo. Wasu ɗalasiman tsafi ya karanta, ba a fi minti 2 ba dodon ya buɗe. Hangamemen bakinsa har sai da na ji tsoro na ɗan ja da baya. "Ki shiga," shi ne abin da tsohon ya ce. Na kalle shi cikin tantama na ce, "Ka tabbata Andiri na ciki?" "Eh, ki shiga, ƙafar hagu za ki fara shigar da ita." Haka ɗin ne kamar yadda ya ce, ina shiga sai na tarar gun duhu ne irin sosai ɗin nan. Kukan tsuntsaye kuma ya cika gun. Da hasken da ya fara fita a idona na samu na ga hanyar da zan bi. Ina tafe ina jin wani karsashi na shiga ta har na iso wata 'yar ƙaramar fada mai cike da hasken kendir. Cak na tsaya ina kallon halittun gabana. Gabana yana ɗan dokawa. Halittun ruwa ne jere ras suna hira kai ka ce wasu mutane. To, bil'adama a wannan yankin? Ungulu ta faɗa tana mai yin wani tsalle ta zo gabana ta tsaya. Duk sauran ne suka juyo gare ni, kowacce da kalar idonta. Amma na mujiya duk sun fi ɗaga hankali, yadda suke manya kuma jajaye. Zagaye ni suka yi suka fara yin wani yare, a nan take kaina ya sara, idona suka ɗau caji. Duk sai suka ja baya suka fara surutu. Alhalin shirin kai min sara suke yi. "Ku dakata." Na ji muryar Ungulu ɗin nan. Tana wani kallon gefe da gefenta. Ni kuwa ban san me ya kwashe ni ba, na cikinsu duk suka ari na kare. Suka fara tashi sama. Daga bayana na ji an riƙo ni, "Ayodele, me kike yi haka? Kin san su ɗin su waye?" Jin muryar Andiri ya saka na ɗan nutsu. Jawo ni ya muka nufi wani reshen ice, shi ma yana da wata siririyar ƙofa. Muna isa duk sai muka zama 'yan mitsitsi kamar tsutsa. A ciki muka shiga, nan ne arba da wasu fatale, ciki kuwa har da wannan fatalwar amaryar. Kallon ta kawai na bisani na kau da kai. Nan ne ake tarbar sabbin spirit waɗanda ba su jima da faɗawa tarko ba. Can ne matattararsu in za su tattauna a kan lamarin da ya shafi duniyarku. Andiri ya faɗa yana mai nuna min wani ƙaton dandamali. "To ya aka yi daga duk wurin babu kowa?" Na tambaye shi. "Yanzun suka dawo. Ɗaya daga cikin spirit ɗin ta fita doron duniya. Ta fita doron duniya na sa aka kamo min ita." "Wa? Ko waccan amaryar?" Na tambaye shi ina mai juya bayana. Andiri ya ce, "Hala ta yi miki magana." Shiru na yi ina tsoron na ce masa i ya je ya hukunta ta. "Ba za ki faɗa ba, dama na sani tunda kin yi hannun riga da sauran masu ido uku." Na ja wani dogon numfashi na ce, "Me yasa kuke son cutar da al'umma?" Saboda irin abin da ya faru da ke a mafarki yanzu. Ya ban amsa. Andiri, wai ita wace ce Kinzar nan? Ni dai tsoronta nake yi. Gashi kuma zan kai ki gidansu, ya faɗa. Na waro ido na ce, "Gidansu kuma? Ita ma a nan take?" "A'a, ita ɗin doguwar ruwa ce, hasali ma ba su cika fitowa ba daga ƙasar ruwa sai da babban dalili. Amma fa a gidan su Amir take rayuwa, siyanta suka yi. Sama da shekara 405 suke aiki da ita. Aljanarsu ce, ita ce sirrin arzikinsu. Kaf ahalinsu babu talaka. Duk suna da kuɗi, wanda hakan ya samo asali ne da kakan kakansu. In wannan ya mutu sai a damƙa amanarta ga ɗaya daga cikin ahalin. Ana haka ne har Alhaji Mandari ya ci gajiyarta. Yanzu kuma alamu sun nuna ga Amir za ta koma duk ranar da Alhaji Mandari ya rasu. Na faɗa haka sai kawai na ga Andiri ya ja ya tsaya ya dube ni da kyau. Sannan ya ce, "Ayodele, na faɗa miki wani sirri?" Kai na jinjina masa alamar i, ya ce, "Kaf cikin waɗanda za su yi gajiyarta babu wanda ta fi so irin Amir. Shi har kishinsa take, uwa uba kuma da littafin ƙaddararsa ya nuna cewa shi ne zakkar farko da ahalin suka fitar a gidan Alhaji Mandari, shi ya sa ya kasance gurgu. Amma ko a likitance ya nuna ƙafarsa ba za ta iya takuwa ba. Hakan na nuni." Katse ni ya yi da cewa, "Kar ki ɗauka shi kaɗai ne hakan ta faru da shi, a'a. Akwai 'ya'yan Alhaji Mandari wanda suke uba guda da shi. To shi haukata shi suka yi. Sannan duk sauran da suka gaje ta Ta musakanta ɗaya daga cikin 'ya'yansu. Hakan ai mugunta ne. A'a ko ɗaya. Sharaɗin aljani ne. Ki ɗauka ko masu bayar da magani waɗanda ake kira da malaman tsubbu, su ma za ki ga sai an samu musaki cikin ahalinsu. Gabana ne ya faɗi, muryata har rawa take wurin cewa, kana nufin shi ma Amir sai ya haifi yaro masaki? Andrew ya yi murmushi tare da cewa ya ci gaba da tafiya, hakan ya sa ni ma na take masa baya. Bai bani amsa ba har muka kawo ƙarshen reshen Ishak wanda ta nan za ka iya tsinkayen wasu ƙasashen duniya. Ido na buɗe ina kallon ikon Allah, garuruwa ne da dama ga su nan kamar a TV. Ga masarautar ku can, Andrew ya faɗa yana mai nuna min wani yanki da hannu. Gabana ya ba da ras. Ba a iya ganin komai kasancewar wurin ya yi duhu sosai, sai wani bumburutu da yake ta balbalin wuta. Victoria Falls, yankinki ne. Nan da wani lokaci ke za ki mulki garin. Andrew ya sake faɗa. Ba zan iya ba. Na faɗa ina mai ƙara ƙura ido, sam babu hasken ƙwan fitila sai ka ce maƙabarta. Andrew ya yi dariya ya ce, rufe idonki dai, ina son kai ki wani wuri. Ina za mu je kuma? Na tambaye shi. Bai bani amsa ba, ya kai hannu ya rufe min ido tsawon saƙon 10, bisani ya buɗe. A gaban wani ƙaton kogi na tsinci kaina, kogin ya rabu biyu. Ɓangare guda ruwa ne baƙi ƙirin, yayin da ɗaya ɓangaren yake da fararen ruwa masu masifar haske. Don har hotonka za ka iya gani tsabar yadda suke gudana. Ina ne nan? Na tambaye shi ina mai duba ko'ina. Ƙasurgumin daji, ko ta ina itatuwa ne amma sun sha bamban da wanda na saba gani. Don waɗannan har da ido gare su. Dajin Aokigahara ne. A baya ya kasance wurin da matsafa ke zuwa neman taimako, bisani a samu matsala wurin aljanun ruwa. Sun raba kawunansu kamar yadda kike ganin kalar ruwan ba ɗaya ba. Wannan ɓangaren baƙaƙen aljanai ne, nan kuma na farare. Ya danganta da wa kake yi wa tsafi, in ka zo sai ka shiga kalar ruwan. Na haɗiye yawun muƙut sa'ilin da na ga halittu masu siffar kinza suna yin nutso cikin ruwa sai wasa suke yi. Andiri, mu koma gida. Na faɗa ina mai matsawa kusa da shi na riƙo hannunsa. Ki wanke fuskarki da fararen ruwan can. In ba haka ba sannu a hankali za ki iya kamuwa da cuta. Sai da ya faɗa haka ne na tuna da abin da ke fuskata mai kamar ƙyasbi. A hankali na je na tsuguna na kai hannu na ɗebo ruwan masu masifar sanyi na wanke fuskata. Ina shirin tashi na ji sautin dariya a cikin ruwan suna kiran sunana. Andrew ne ya zo ya miƙar da ni. Ta ƙofa muka bi muka fito har muka isa babban titi, nan ne fa na fara cin karo da Turawa masu fararen fata. Hakan ya tabbatar min da cewa ba a ƙasar Amurka ba ce nan, Japan ce nan. Andrew ya ban satar amsa, amma ta yaya aka yi muka zo nan ɗin? Ta yanda aka yi kuka je Maroc ke da Fatima. Andrew, ya kake min magana haka? To ya kike so na ce Ayodele? Kin fi kowa sanin a ɓoyayyiyar duniya za ki iya zuwa Lagos a yanzun ki je ki dawo cikin abin da bai gaza minti 10 ba. Shiru na ina tunani, sai kuma na ga gaskiya yake faɗa. To yanzu ya za a yi mu koma gida? Bari na mayar da ke tunda na lura baki iya cin ƙwan makauniya ba. Yana gama rufe bakinsa na tsinci kaina a ƙofar gidanmu. Daga ina kike? Tun ɗazun fa nake neman ki. Daga ina? Daga in je in yi musu rakiya shine ke ma kika fice? Mamma ce ta tambaye ni. Ban amsa mata ba na shige cikin gida, ta take min baya tana mai kuma cewa zuwa dare iyayen Alhaji Ashir za su zo. Na yi wa maƙwabcina magana mai wancan gidan farkon daga shigowa layi, ya ce zai wakilci komai. Da to kawai na amsa mata, daga bisani na shiga banɗaki. A ɓangaren Amir kuwa ji kamar ya riƙe Ayodele, amma sai ya bar ta ta tafi, musamman da ya ga kallon da Daddy ke yi masa. Ya kamata ka koma gida ka huta, Daddy ya faɗa cike da kulawa. Amir ya ce, a'a, zan zauna a nan. Yaushe rabon da na yi aiki? Yanzu kuma da na samu lafiya sai na ƙi yin amfani da damata. Amir, ban so ka ci gaba da aiki. Zan sama ma wani aikin daban amma ba na likitanci ba. Shiru ya daga bisani ya ce, na zata ka bar harkar gawa tun bayan abin da ya faru da ni. Ashe har yanzu kana nan kan ƙudurinka na wasa da ruhukan bayin Allah? Alhaji Mandari ya yi murmushi daga bisani ya ce, Amir, tun ranar nan ban sake ɗaukar alhakin kowa ba sai dai ma taimakon su. Misali yanzu zai mutu amma yana son duniya, zan taimaka masa ta yadda ko bayan an rufe shi zai iya zuwa duniyar nan ya yi harkokinsa.
Wannan bai dace ba akan tsarin Musulunci. Sannan ba mutum ba ne yake dawowa, spirit ɗinsu ne aljanai ke wasa da shi. Wannan ne ake kira da ruhin aljan. Sannan ba zai ƙare su da komai ba sai tsantsar nadama. Ya yi saurin katse shi, kaga adana kalamanka, mu je na kai ka gida, daga yau dai kai ba likita ba ne. Daddy, kar ka manta wannan shi ne mafarkina. Zancen na bar sa kuma bai taso ba, sai dai na bar ma asibitinka. In ya so na buɗe tawa. Yana gama faɗa ya fara tafiya da wheelchair ɗinsa, ya bar Daddy tsaye sake da baki. A harabar asibitin ya haɗu da Usman, bayan sun gaisa ne yake tambayar shi ina Ammi. Ga ta nan zuwa, ya ba shi amsa. Ammi ta ƙaraso hannunta riƙe da hijabin Ayodele. Amir ya karɓa yana mai cewa ta fito. Kuma ban ganta ba. Ni na saka ta a taxi. Alamu sun nuna duk a tsorace take, ko wani abu aka yi mata ne? Usman ne ya faɗa. Amir ya lumshe ido yana jin duk babu daɗi a ransa. Tunda ta yi aikin da zaman me za ta yi to? Amir, mu je gida kawai. Baka ci komai ba fa. A'a, ba zan tafi ba sai na ga Ayush. Wace Ayush kuma? Usman ya tambaya. Wai Ayodele. Mu je gida, ‘'yan uwanka na can sun shirya ma shagali na murnar samun lafiyarka. Ammi, ban son komawa wancan gidan. Amir ya faɗa muryarsa na rawa. Daga bayansa ya ji muryar Daddy na cewa ai kuwa ya zame ma dole ko saboda Kinza. Ba don Amir ya so ba suka nufi gida, tuni dangi na kusa sun zo don labari ya same su kamar yadda Amin ta faɗa. Shagali suka yi har da yanka kek, bayan shagalin ne Amir ya tafi ɗakinsa. Hijabin Ayodele ya rungume yana shaƙar ƙamshin turarenta da har yanzu bai fita ba, duk an wanke shi. A fili ya furta ina ƙaunar ki Ayush, sai kuma ya je ya buɗe durowa ya aje hijabin, daga bisani ya shiga toilet ya yi wanka. Abu kamar wasa sai ga magabatan Alhaji Ashir sun zo gidanmu, ban san inda mamma ta gangamo mutanen da suka tarbe su ba. Amma an yi komai cikin tsari, har da girki aka yi masu, amma ba a gidanmu aka girka shi ba. Kuɗin aure ne kawai aka kawo tare kuma da shafa fatiha lokaci guda. Akwati kuma sai daga baya kamar yadda mamma ta shaida min bayan kowa ya watse. Banda kuka babu abin da nake yi, sai a wannan lokacin kawai Alhaji Ashir ya ɗaga kirana. Muryarsa raɗau a dodon kunnena yake cewa amarsu an sha ƙamshi. Sautin kukan nawa ne ya ƙaru, sam na kasa yin magana. Yi haƙuri mana mai Ayo, kin san kowa da yadda lamarin aurensa yake zuwa. Insha Allahu ba za ki tare ba sai nan da sati 2, lokacin an kawo kayan ɗakin ki da na yi oda. Sati 2? Na furta da bala'in ƙarfi. Mamma da ke kusa da ni ta karɓe wayar ta ce wane irin sati 2? Ai kawai cikin satin nan za ta tare. To zaman me za ta yi min a gida bayan an riga an ɗaura? Da na so a yi biki irin na al'adarmu, amma sai na ga ba dole ba ne, kawai ka shirya tarbar amaryarka. Tsabar yadda na shiga tashin hankali ya sa ban ma iya jin abin da suke tattaunawa a kai ba. Abu guda ke faɗo min a rai, Amir, wanda ban san dalilin yin haka ba. A wannan daren cikin ƙunci na samu bacci ya ɗauke ni mai cike da firgici da uƙubar da zan tarar a gidan Alhaji Ashir. Washegari na shirya zan tafi aiki, mamma ta ce bata san wannan ba, dole na haƙura na zauna. Ban san a ina ta samo mai gyaran jiki ba, ni dai ta zo ta shafe ni da kayan su turare da kalolin turare. Da na ga abin da gaske ne fa wasa-wasa ba na wasa ba, na kira Fatima na shaida mata. Ba a jima ba sai ganin ta na fuskar ta cike da annuri. Allah ya sa mu a danshinki, ni ma Dr. Jalil ya aure ni cikin sati 2. Shi ne abin da Fatima ta faɗa lokacin da muka keɓe. Ke ai kuna son junanku, ni kuma ban son shi wallahi, sai dai ba zan ce ina ƙin shi ba. Ayodele, ki kwantar da hankalinki. Kin ga dai Alhaji Ashir mutumin kirki ne, ko ba komai mutum ne mai addini. Ina sa ran ke ma ki musulunta ta dalilinsa. Na ji, kina da labarin Aisha ne? Na canza zancen, eh, ko jiya mun yi waya, yanzu ma ina son biyawa gidansu. Ta ce min takaba take, Mansur ya rasu. An samu gangar jikin shi a ƙofar gidansa. Abin takaici kuma kamar ciki ne da ita. Allah ya kyauta. In kin je ki gaishe ta kuma ki sanar da ita. Iye, ashe dai ana son auren. Da sauri na kai mata dintu a baya, ta yi dariya, daga bisani ta min sallama. Cikin sati guda kacal na yi kyau, fatata ta yi fresh, tuni na aika takardar neman hutu a asibitinmu.
Ban samu cikas ba don Dr. Jalil ɗin abokin angon ne. Babu laifi mun samu fahimtar juna ni da Alhaji Ashir. A kullum cikin nuna min hanya mai kyau yake tare da yi min nasiha. Ana gobe taron biki aka kawo lefe na bajinta daidai ƙarfinsa sosai, duk aka yaba da kayan da aka zuba. Ranar biki kuwa na ga fuskokin ma'aikatan asibitinmu, ciki kuwa har da Dr. Halima wacce ta yi min kyaututtuka masu yawa, har da ɗan ƙaramin bluetooth da kuma rediyo. Aisha da ta zo bata saki jikinta ba sosai, yadda duk ake zancen tsohon mijinta da muguwar uwarsa. Wasu ma har ita suke zagi suna cewa auren kuɗi ne ta yi. Bayan sallar isha'i motocin ɗaukar amarya suka dira a ƙofar gidanmu. Duk yadda mamma ta so daurewa sai da ta zubar da hawaye yadda na riƙe ta gam ina rusa kuka, wanda ni kaina ba zan ce na menene ba. Haka aka miƙa ni gidan Alhaji Ashir, babu dangin uwa ballantana na uba, sai aminan arziki. Fatima da Aisha kawai aka bari suka yi min nasihar su mai gami da tsokana, bisani suka tafi. Ina nan zaune cikin tunanin yadda zan tarbi angona sai tsayuwar mutum na ji a kaina. Ban kai ga ɗagowa ba aka wani ja mayafina da na rufe fuskata, bisani aka shaƙo wuyana. Idona duk suka fito waje ina mai kallon uwar gidan Alhaji Ashir, bisani kuma fuskar da ta rikiɗe zuwa ta ɓoyayyen masoyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni